Mutuwar mai martaba Sarkin Gobir a hannun 'yan bindiga, kama wasu Fulani a filin jirgin sama bayan dawowarsa daga aikin hajji, da ma batun zanga-zangar tsadar rayuwa a faɗin Najeriya na ɗaya daga cikin manyan dalilai da ya sa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kori shugaban hukumar 'yan sandan farin kaya DSS Yusuf Bichi daga aiki. Biyo mu cikin wannan bidiyo har ƙarshe domin jin yadda lamarin ya kasance. Biyo bayan garkuwa da aka yi da mai martaba Sarkin Gobir Alhaji Isa Bawa, lamarin da ya ja hankalin al'ummar ƙasa baki ɗaya, musamman bayan ɓullar bidiyonsa a karan farko yana magiya tare da neman ɗaukin iyalansa da ma mahukunta a wannan ƙasa, wanda hakan bata samu ba har ta kai ga ya rasa rayuwarsa. Ko gawarsa ma ba a samu a hannun 'yan bindigan da suka yi garkuwa da shi ba, sai dai sallar ga'ib aka yi masa daga sassa daban-daban na ƙasar. Sai dai abin da ya bayyana daga baya a lokacin da Sarkin Gobir ɗin yake hannun 'yan bindigar, ɗaya daga cikin sharɗan da masu garkuwa da shi ɗin suka sanya shi ne akwai 'yan uwansu Fulani da aka kama su a filin jirgin sama bayan dawowarsu daga aikin hajji da ake zargin su da hannu a ayyukan ta'addanci da suke buƙatar a sake su, kana su ma su saki Sarkin Gobir ɗin ba tare da an biya kuɗin fansa ko an halaka shi ba.
Kai tsohon banza, daga kanka ganka mai kyau don uwarka. Kai tsohon banza ne ko?
A kashe da a Ku ne za ku dinga bi.
Eh? Ah, tsohon banza. Kai dogo.
Sai mu taimake shi mu.
Dan uwarka, daga kanka dogo.
Kun ji ko?
Kai ga dogo. Kai nan dogo ne dan uwa. Kai ya Dan banza.
Ya mana gaskiya. A je ma
Allah wallahi. Dogon nan ya iya bindiga.
A je a kashe su.
Dan buro uba. Bari yanzu ne. Dogo, ka iya bindiga ko?
Dan uwar kakanka, komanda yake magana. Beji komanda dan karuwa.
Ko kana son ka gane wa yake magana gani?
To, komanda yana ma magana dan uwarka.
Ina yaron
ka da kyau.
Ya? Wallahi ka san shi. To don me kuna bari yaran
Uwa ka baka san waye Turji ba?
Suna kwashe shanun mutane, su ɗauki dukiyoyin mutane, ku kashe 'ya'yan mutane. Ina yaron ka ya je? Ina yaron ka ya je? Me yasa ana shigan garin ku sai kuka gudu? Me yasa kuka gudu?
Gida ne sun ka iske mu wallahi. Nan inda suka iske mu gida ne wallahi. Kuma wallahi.
Ƙarya kake dan uwarka. To, yan bura uba, 'ya'yan barayi. Hakan sunan barayi ne kaf, yan banza. Yan kutuman durin wada ku ci uwar wadda uban ku wallahi. Eh. Eh, eh, na so now. Wallahi na gaya maka, wayannan barayin nan za su ci uwarsu, wallahi tallahi. Allah ke shi buga masu dan uwarsu. Allah wallahi tallahi. An masa kaya dan uwar maman shi. Dan kutuman durin uwa. Za ku ci uwa ku kuwa.
Wanda aka zargi shugaban hukumar DSS ɗin da rashin bayar da haɗin kai ga mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu a lokacin da ya nemi DSS ɗin sa amince a miƙa wa 'yan bindigar iyayensu da aka kama bayan sun dawo daga aikin hajji, kamar yadda masu garkuwan suka nema cewa idan aka sako iyayensu waɗanda ke tsare a hannun hukumar DSS za su saki Sarkin Gobir ɗin. Amma Minista Bichin ya ƙi amincewa har abin ya kai ga mutuwar Sarkin Gobir ɗin a hannun 'yan bindigar, lamarin da ya tunzura shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu har ta kai ga ransa ya ɓaci sosai, ya kuma umarci Minista Nuhu Ribadu da ya ba da sunayen mutanen da za su maye gurbin shugaban hukumar DSS ɗin nan take, kamar yadda jaridar Daily Nigerian ta rawaito wannan labari. Kana kuma abu na biyu da ya ƙara ƙona shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu rai shine rashin ganowar baturen Birtaniya mai suna Andrew, wanda ake zargin ɗan leƙen asiri ne da ke aiki a wani shago da ya kama haya a ginin hedkwatar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa, wanda dama dai tun da farkon fari bayanai sun bayyana yadda hukumar EFCC ta ankarar da hukumomin tsaro akan yadda baturen wanda ya sojan gona ya buɗe shagon siyar da littattafai da kuma buɗe makaranta ya riƙa tura wa mutane manyan kuɗaɗe da nufin ganin an kifar da gwamnatin Tinubu sannan an hargitsa ƙasar. Sai mu ce Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara tona asirin maƙiyanmu na ɓoye da masu yunƙurin haɗa rikicin ƙabilanci a yankin arewacin Najeriya da ma kawo ƙarshen zaman lafiyar da ke faɗin ƙasar baki ɗaya.
Shi kuwa a ɓangaren Sheikh Tasiu Alkamaruni ya aika saƙo ne ga Bello Turji biyo bayan bidiyon da ya wallafa na ƙwace motocin yaƙin sojojin Najeriya.
Allahu Akbar! Allahu, muna tare da Allah, muna tare da
Ka bi hadura kunna masu wuta.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Wallahi Bello Turji, ƙarya kake yi, kai da mabiyarka ga baki ɗaya ba ku isa ku ɓata wa musulunci suna ba. Kuna fito na fito da Allah, wai kun zo kuna kabarbari. Hamma a wani bidiyo na ji, wai Bello Turji na cewa Allah na tare da mu. Wallahi Allah bai tare da ku. Allah bai tare da ku. A wajen Allah maɗaukakin sarki ku azzalumai ne, ba za ku taɓa cin nasara ba, Allah ba zai ba ku nasara ba. Wallahi Bello Turji, kai da mabiyarka, da za ku buɗe Alkur'ani, da za ku ga cewa ku kam tsinannu ne a gurin Allah, la'anannu ne a gurin Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Ala la'natullahi ala zalimin." Allah ce, "Fa'adhana mu'adhdhinun bainahum la'natullahi ala zalimina." Wallahi da za ku buɗe Alkur'ani za ku ga ku kam tsinannu ne a gurin Allah, saboda kuna zaluntar bayin Allah. Ku zalunci bayin Allah cikin dukiyoyinsu, ku ɗauke musu dukiyoyi, ku karkashe su, ku yi fyaɗe da matansu da 'ya'yansu, ku sanya tsoro a cikin zukatar bayi, kun hana bayin Allah sakat. Wallahi ku kam tsinannu ne a gurin Allah, Allah baya tare da ku, ya ƙwace muku albarka. Fa azzana mu'azzinun bainahum la'natullahi ala zalimina. Kai Bello Turji, kai da mabiyarka, da za ku buɗe Alkur'ani ku duba, da za ku ga cewa Allah maɗaukakin sarki baya ƙaunar ku. Allah baya ƙaunar ku kwata-kwata. Allah ta'ala ce, "Wallahu la yuhibbu zalimin." Allah baya ƙaunar azzalumai masu zaluntar bayinsa. Wallahi Bello Turji, da kai da mabiyarka za ku buɗe Alkur'ani ku duba, da za ku san cewa wallahi ba za ku taɓa cin nasara ba. Innahu la yuflihu zalimun. Ba za ku taɓa cin nasara ba saboda azzalumai ba su cin nasara. Wallahi haka za ku gama rayuwarku a cikin daji, cikin firgici da razani a cikin daji. Za ku ƙarasa rayuwanku cikin ƙasƙanci. Wallahi idan ba ku tuba ba kuma ku mutu ku je ku shiga wutar jahannama, ku gamu da azabar Allah mai girma da ɗaukaka. Wallahi ba za ku taɓa cin nasara ba, ba za ku taɓa cin nasara ba. Ku duba ku gani waɗanda suka ninninka ku zalunci ma Allah ya gama da su, bele ku ƙananan azzalumai. Ina Fir'auna wanda aka ce ya rayu shekara 400 a duniya? Shekara 400 Fir'auna aka ce a duniya, aka ce ko ciwon kai bai taɓa yi ba, amma ya Allah ya gama da shi a cikin ruwa, Allah ya nitsar da shi. Yanzu yana can yana ba da labari, yana shan azaba. Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, yana ta shan azaba yanzu a cikin kabari, safiya da maraice. Ranar tashin alƙiyama kuma ya shiga wutan jahannama. Ina Shaddad ibnu Ad yake, wanda aka ce ya rayu shekara 700 a duniya, wanda ya ce shi kam wato zai gina wato wani bene wanda zai daidai da aljannar Allah mai girma da ɗaukaka? Aka ce shekara 300 ya yi yana gina wannan benen. Ranan da ya zo ya shiga cikin wannan bene, ranan Allah ya gama da shi. Yanzu yana can yana ba da labari. Shekara 700 ya a duniya. Ina Namaruzu, wanda ya iddi'a'in cewa shi Allah ne mai girma da ɗaukaka? Da me Allah ya hallaka shi, Allah ya gama da shi? Da ƙuda da sauro Allah ya gama da shi. Wa'annan manyan azzalumai, bele kai kwana nawa za ka yi a duniyar? Ƙaramin azzalumi, ƙaramin ɗan iska, yaushe Allah ta'ala zai gama da kai? Wallahi nan kusa ba tare da daɗewa ba Allah zai gama da kai, baka tuba ba, ka je can ka je ka sha wutan jahannama. Innahu la yuflihu zalimun. Kada ka ɗauka cewa kai Bello Turji wai Allah ya ƙyale ku ne, ko Allah maɗaukakin sarki ya rabkana bai san abin da kuke yi ba. Wallahi Allah ta'ala zai damƙe ku nan kusa. Allah ta'ala ce, "Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun, innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar." Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce, "Inna Allah la yumli lidh-zalim." Allah yakan ɗaga wa azzalumi kafa ya ta zaluncinsa, Allah na kallonsa, hatta idza akhadhahu lam yuflit, sai ya gama zaluncinsa, sai Allah ta'ala ya damƙe sa. Idan Allah ya damƙe sa, bai isa ya kuɓuce wa damƙar Allah ba.
Allah maɗaukakin sarki zai damƙe ku nan kusa ba tare da daɗewa ba. Ina Genghis Khan, shugaban wato Tatar da Magul, kai kan tafi maka nesa, kusa kusa nan ina Muhammad Yusuf, ina Shekau? Duk zaluncin da suka yi da ɗagawar da suka yi a ban ƙasa, yanzu ina suke? Allah ya gama da su, sun je can suna ba da labari. Bare kai ƙaramin azzalumi, kwana nawa za ka yi a duniya? Wallahi nan kusa ba tare da daɗewa ba, in baka tuba ba, Allah ta'ala zai turo wani runduna cikin rundunoninsa, Allah ta'ala ya gama da kai. Wallahi ka je kai da mabiyanka, ku je can kuma ku je ku ba da labari cikin wutan jahannama idan ba ku tuba ba. Ya za ku zo kuna irin wannan fito na fito da Allah, kuna kashe bayin Allah, wai ku zo kuna kabarbari za ku ɓata wa musulunci suna? Wallahi Allah ta'ala zai mana maganin ku nan kusa ba tare da daɗewa ba. Kuma ba ku tuba ba, ku sani wutan jahannama na jiran ku, azzalumai. Allah ce: "Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya." Wutan jahannama na jiran ku. Muna fata Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya, wato in dai ku ba masu tuba ba ne, Ubangiji Allah mana maganin ku. Ubangiji Allah turo wani balbalin azaba da bala'i a kanku. Allah hallaka mana ku nan kusa ba tare da daɗewa ba, ku da dukkan masu taimakon ku, insha Allah. Kuma nan kusa ba tare da daɗewa ba Allah zai mana maganin ku, insha Allah ta'ala. Wannan wani irin renin hankali ne haka? To Ubangiji Allah zai mana maganin ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suka addabi al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.